إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Shi ne mahalicin kowa da komai, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake ba mu. Cikin yadda su da ikonsa ya kawo mu wannan yini na ranar 18 ga watan tara, shine watan Ramadan al-Mubarak.
Saurara.
Cikin wannan shekara da hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma inin 28 ga watan March shine wata na uku a lissafin miladar haihuwar Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. To alhamdulillahi, a fagen ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, kullum aka faɗi kwanan wata sai mu ji abin ya mana ban mamaki saboda saurinsa. To kafin mutum ya farga har an ci lokacin an wuce. Sannan kuma yana cikin lissafin daɗewar da mutum zai yi a duniya. Arzikin mutum shine lokacin nan ya zo ya buga ya wuce muna aikin Allah. Da haka daga cikin mutanen da ake kyautatawa zaton na Allah ne ya yarda da su, to a tare da mutum lokacin da rayuwarsa ta ƙare yana bakin aiki, aikin da Allah yake so ya yarda da shi. Kowa ya san watan Ramadana, sharullahi al-mubarak, yana daga cikin watanni na aiki na gari. Gaskiya jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Wato wani babban bawan Allah mai girma da daraja, Allah ya karɓi rayuwarsa a yau. Shi ne wato Malam Sani na masallacin Idi, wanda sa'o'insa suke cewa Malam Sani M Idi. To ya cimma ajalinsa. Wannan bawan Allah, samun da shaida irin tasa, Allah ka ba mu kyakkyawar shaida. Allah ka samu wanye da duniya lafiya. Allahumma ghafirhu warhamhu warhamna ba'da. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi. In kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da. Gaskiya mun yi rashi. Allah ji kan Malam Sani, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Mafa ta fagen kyakkyawan zato. Gaskiya Malam Sani da Allah ya karɓi rayuwarsa ana Ramadana, yana cikin ma'aikata na taimakon addini. Duk ba kai kwana 4 ba ma shi kan ɗauko mutane nan zuwa wajen tafsiri. Allah ya man rahama, Allah ya jibinci al'amuransa bayansa. To Allah ya kawo mu wannan sura, Suratu Sad, kuma mun yi karatu da yawa a ciki har muka kawo kan aya ta 22, inda muka tsaya jiya, muka je da Ubangiji ya aiko annabawa ya ba su jimiri ta Sakkwatawa, juriyar aiki, haƙuri, fama da jama'a. Babban mai daraja irin annabin Allah, manzon Allah, annabi da wanda a cikin gurin da yake yana da masallaci da ya keɓe, za ka shigo sai ta ƙofa kuma da izini. Ya shiga yana cikin ibada. Bari gaya maka, sai faram ga jama'a sun zo sun faɗo masa. Ashe rigima ce kawai tsakanin mutane da junansu akan harkar dukiya. Ya tashi, doki mai baki ya fi gudu. Mai gabatar da ƙara ya yi muƙaddima, ya yi gabatarwa, ya ce shi ya kawo ƙara ne, duk da ya gansu nan rukuni biyu ne suna husuma da juna ne kan abin dukiya. Gashi shine da nan ne ya ce buloniya ko kaza kaza, shi kuma hannu baka hannu ƙarya. Amma kuma abin da suka yi fice da shi shine dabbobin ni'ima. To shine za mu tashi a karatunmu na yanzu. Kuma ba da adda'i almudda'i, sannan sai mai kawo ƙara ya fara, ya ce inna hadha akhi. Manzo Allah Annabi Dauda, tabar wannan dan uwana ne na addini, wato yana kan addini na. Duka kowa yana da samu. Lahu 99 na'aja, yana da tumaki wato guda 99, nau'i nau'in su, wato na daga tumaki ɗin. Wali alhali kuwa ni waliya kenan, ni kuma ina da na'ajatun wahida, tinkiya ƙwara ɗaya. Faƙala, wannan babban mai dukiya wai sai ya ce, a filniha, ka mallaka min wannan taka ɗayan, shi ya ƙara a nasa, ya shiga cikin zurin masu ɗari ɗari, shi kuma ɗaya tasa ma ta kuɓuce, ya zamanto baya da komai. Kai ka ce da wasa ne, da wasa. Sai ya ce menene? Wa'azzani fil khitab, kuma ya buwaye ni wajen kace na ce, na ce kaza, ya kawo hujja kaza, na ce kaza, kai mai da yawa kaza kaza. Ya ce wallahi ya buwaye ni cikin tattaunawar mu, cikin zantukan da muke da ni da shi, in faɗa ya faɗa. Daga wannan abin bayan da za mu yi, sai mu je gaban mai shari'a, da kuma shine annabi Nuhu, Dawud alaihi salam. A gaba ya ce,
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا، ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Allahu Akbar. To bayan bayyana wannan magana cewa gashi ya riga ya buwaye wajen kace na ce, to shikenan, wala ma sami a Dawud addawa, lokacin da annabi Dawud ya ji ƙarar, wa fiha rajul, a cikin bayanin ƙarar akwai mutum allazi alqawi, mai ƙarfin dukiya, alghani, mai dukiya, ya ta Sai salladu ko ya tasaitaru ala da'ifi. Magabaciyar da aka yi ga mutum ne mai ƙarfi, mai dukiya, zai nuna fin ƙarfi a kan rarrauna mai a ƙwara ɗaya. To duk wani mutum kirkin ya ji wannan abu ya kaga ran mutum sai ya ɓaci. To balle annabin Allah. To gadiba, sai Annabi Dawud sai fushi, wato fillahi. Amma fushin nan ba dan waye sun zo sun tsallaka magaru ko su yi kaza ba, a'a, ga ƙarfa da ya kamata ya tausaya wa mai rauni, yana so ya handame duk da tasa da ta mara shi din ya mayar da su nasa. Sai fushi, amma fa fushinsa fillahi, dan Allah ya yi. Wannan siya kuma sai ya manta wato bin nafsi shari'a. Wannan siya bin nafsi albashariya, sai ya manta halin ɗan adam. Wani tantirin da bai da komai, idan aka ba shi dama ya kwance-kwance ya bayani, wallahi sai ya ƙwace kuɗin mai kuɗi ma. Da ɗan adam ne. To shi sai ya manta da bin nafsi bashariya, hali na ɗan adam. An yas'al al mudda'i alaihi, mudda'a alaihi. Madadin shi a matsayinsa na alƙali ce, to kai ka ji abin da wanda yake ƙarar ka ya ce, kana da tumaki 99, shi yana da ƙwara ɗaya, ka ce sai ya baka ɗayar ka zama kai ka mallake ta. Yana tutturzawa ka jajirce, sai da ka gallabe shi a bayani, ya ga bayan da zai sai ya taho gaban majalisar alƙali. To kaga sai a ce to ka je ce, ya ce to me kace? Ko ba haka ya kamata a yi ba? Annabi da saboda jin zafin wannan zalunci ƙararawan da ma ba wai sai yana ganin ba sai an tsala a tsaya ma ana abin ba, sai manta da halin ɗan adam. An yas'alal mudda'a alaihi, ya tambayi wanda aka yi ƙara ɗin an su dike da'awa. Ce to wannan ƙarar da ya maka haka ne, gaskiya ce, haka aka yi? Kasan za a tambayi mutum ko? To fa kama alaihi bi ƙauli, sai ya yanke hukunci a kansa tambaye saurari mai shi zai faɗa ba. Wato ba a barka kayan magana ba, amma za a yanke hukunci a kanka, amma an ji na ɗaya. To sai Ubangiji a gaba ya ce, qala laqad zalamaka. Annabi Dawud ya ce tabbas wallahi ya zalunce ka. Wani zalunci ya maka? Wato bi su'ali na ajatika ila ni'ati, ya ce wai yana tambayar kai ka bashi ƙwara guda tinkiyarka ya tara su akan wato su tumakinsa 99 su zama 100, kai ka waye gari baka da komai, kai wannan wallahi ya zalunce ka. To a gaba fa ya ce to nan ba ku kaɗai ne kenan kuke kawo ƙara ba, sai majalisa ce ta alƙali tana gane-gane. Inna kathiran, domin da yawa, min al-khulata'i, mutanen da suka yi kamfani, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo jari, wannan ya kawo jari, to ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa daga cikinsu la yabghi ba'dhum ala ba'd, sashinsu suna wuce iyaka akan sashinsu. Wannan ya ƙoƙarin ƙwace na wane ya tara da nasa, wancan ya yi ƙoƙarin, da yawa halinsu ne. Illal ladina amanu, in kaga wanda ya tsaya ga inda Allah ya bashi tasa dukiyar ta wadace shi, to ka karɓa biyu, ya yi imani ne da Allah. Wa amilu salihati, kuma ya aiki nagari, hatta harkar hulɗarsa da haɗa kamfani da shi Bai ƙoƙari ya murɗewa wani shiya ɗinsa ba, ya yi aiki a salihat mai kyau. To su ne kawai idan an zo da su shari'a ba ma ganin suna wannan shegantaka misali. Yawa, to sannan kuma inda za mu tara su duka mu ce allazina amanu da wane da wance da wance wa qalilan ma'ahum, qalilun ma'ahum, kaɗan ne ƙwarai su masu gaskiya. So da ka marasa gaskiya su suka biya. To an yi shari'a a gwamnansa, ya ga an yi cuta a can, an yi cuta a can, an yi cuta a can, ga wata sabuwa an zo an gaya masa, sai saɓe kawai ya ce daidai an cucuwa ne, tun ba a tambayi wannan shi ya yi jawabin nasa ba. To kaga kuma ba haka Allah ya ce a yi ba. Da haka dole sai an samu menene fair saying ko menene yake cima, sai an sa mutum shi ma ya faɗa abin da zai faɗa, ba za a yanke ma hukunci tun ba ji ba. To da aka yi wannan, wazanna da annama fatannahu, sai Annabi Dawud sai magana ta faɗo masa kuma ya ce gaskiya na tsallake babban guri, ban tambaye wanda aka yi ƙara ya jawabi in ji ba. Ya ce to ba wai shakka nake ba, na tabbatar zanna a nan ya haƙiƙance lalle fatannahu, Allah ya ba shi jarrabawa. Ya ce jarrabawa ta shafe na tsallake baiwa wanda aka yi ƙara damar ya yi bayanin abin da mai ƙararsa ya faɗa, hakan ne ko ba haka ba. Yana gane haka, to dama dan Allah ya yi wannan abin shi, wastaghfara rabbahu, sai nemi Allah ya yafe shi, ya ce Allah na roƙe ka ka yafe mu, ban baiwa mai wanda aka yi ƙara dama ya yi magana ba, na tabka laifi, Allah ka yafe mun. Da ya faɗi wannan sai da ya kuma aikata a aikace, wa kharra ya faɗi raki'an wa anab, ya wato ya yi ruku ya yi sujuda, wa anaba ya koma ga Allah cewa shi dai abin da ya yi ba daidai ba ne, mai yafe masa wannan laifi ubangijin talikai ne gaba ɗaya Allah. Kuma in an zo karatun Alƙur'anin a nan bisa ga sharuɗan sujada, mutum ya kawo nan zai faɗi ya yi sujada. To yana da alwala, ya fuskanci alƙibla, ga sunan dai a littattafan fiƙo. To kun ga jama'a, tsari na musulunci na Alƙur'ani akwai kama karya? Komai tausayin mutum da ka ji, ba za a bari wani ma ya magana a ji nasa ba? Ba za a yi aiki da fushi ba in za a yi hukunci, ba za a yi aiki da farin ciki ba in za a yi hukunci. Da haka a tsarin shari'ar musulunci, duk ran da alƙali ya ji ya yi farin ciki, ya yi farin ciki, to kar ya je kotu. Ya yi farin cikin nan, to ranan nan mutanen banza da yawa sai ya sausu. Rauna ina munna wata kuɗi ko ta amarya ko ta kaza ko ta kaza. Da haka aka ce in kan ya ji yana da farin ciki da yawa, kada je ya zauna ce sai wa bayan Allah shari'a. Haka ranar da aka riga aka hasala shi ya fusata, yana tafiya yana huci, ina zuwa, ya ce za shi majalisa. To ranar nan fa in mutum ya je ya taka san barawo, to ba ka da laifin ba komai, sai ce ku ɗaure shege rai da rai. To amma fa ba laifin wannan ɗin ba ne, akwai inda aka zolaye shi. Allah ji kan Malam Sa'id Hassan, ba dan ya mutu ba. Ya faɗi wata babban masarauta a ƙasar Hausa ko Najeriya ko Nijar ko wani gurin. Da wani babban sarki ya gama shiri zai fito wajen shari'a. Sai suka samu rashin jituwa da hajiyarsa. Kasan ku tana da iko, babba ce a gida. Da aka yi sa'in sa haka kawai ta dama fura, ya ta ɗauki fura gaba ya ta kwaɓa masa, ya gama adam fitowa. Kace-kace da fura. Ya san su suna da tarbiyya, bai zage ta ba, bai doke ta ba, Ya cire kaya, ya gyara, ya sake wanka, ya sa kaya. To an ce da ya fito wajen shari'a, shi kenan sai kuma ga wani an kawo ƙara yana zargin matarsa ta yi rashin kirki, ya ce ai halinsu ne. To kaga ya san matar wannan din ne, amma shi wannan fushin da ya yi bayin da ya samo shi ne. To saboda haka idan mutum ya yi fushi yana alƙali, kar ya je ya ce zai yanke shari'a rana. Idan mutum yana cikin tsananin farin ciki yana alƙali, kar ya ce zai zauna ya shari'a nan don zai halakar da bayan Allah ko ya sake gudugan masu laifi. Allah ya tsare. Ci gaba.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Annabi Dawud alaihi salam, damuwar da ya an taushe haƙƙin mai rauni dan waye? Dan Allah ne. Da ya gano wanda aka yi ƙara bai ba shi dama ya magana ba, ya ce ta wannan wata jarrabawa ce daga Allah. Sai ya nemi gafarar Ubangijinsa, ya faɗi wa Allah sujada. Allah ya nuna ya karɓa. Fagafarna lahu, sai muka yi gafara lahu a gare shi, zalika wannan duk damar da bai bayar ba, saurin fushin da ya yi kaza, Allah ce mun yafe masa. Da Allah waya mai gafara zunubi? To ya ce na yafe ma. Ko wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Kowa ya sani, kar wani ya soki Annabi Dawud wajen wannan jarrabawa da aka yi, ya ce zai jefa wata magana banza a kansa. Wa inna kuma tabbas lahu yana da shi Annabi Dauda inda na a wajen mu la zulfa, wallahi yana da kusanci da muka bashi, wa husna ma'ab, yana da kyakkyawar makoma, in ji Allah. To me ya rage a jikin Annabi Dauda wanda Allah bai tsarkake ba? To amma Yahudu tuba babu. Banu Isra'ila da suka zo sai su karatun cin kaca, har su zo wajen tafsiri sai su gaga kissar ƙarya cewa Annabi Dawud ya ga wani daga cikin talakawansa yana da kyakkyawar mata, ji su, wai sai ya tura shi yaƙi don a kashe shi ya auri wannan matar. To don Allah kai ka san wannan magana dai ta kafirai ce. Don kafiri ne ba jin tsoron zagin annabin Allah, ba jin tsoron yiwa ma'asumi yarfe da sharri da ƙage. To amma fa suna nan kuma wannan magana an sa a wa'yansu tafsirai ɗin. Sai ka zo kana da neman sauraron tafsiri, ashe Banu Isra'ila sun tusa iya wannan gurin dan a gama tafsirin ka tashi kana zagin Annabi Dawud. To an ce maka ya tura cikin almajiransa wani mai kyakkyawar mata ya je ya kashe. Alhali Alƙur'ani sai da ya fitar da magana tumaki ne. Tumaki sunanta matar wani? To amma a Isra'iliyat sai aka ce mata wani ne. Wai tura ce, to waccan magana tasu ƙarya ce. Ko da ka taɓa ji, to a karanta maka gaba, shi ya dawo ga Allah da bai baiwa wanda aka yi ƙara dama ya yi bayani ba, ina sunan matar wani ana. Yawwa, sannan da ya dawo ga Allah ya faɗi ya yi sujada, sai Allah ya ce, sai muka yi gafara gare shi, kowa ya sani, inna lahu indana, kuma lallai yana da indana a wajen mun ji Allah da zulfa, wallahi yana da kusanci na darajawa da muka masa, wa husna ma'ab, da kyakkyawar makoma aljanna duk za mu bashi. To ina dan Isra'iliyat ya halaka. Kuma ya je ana faɗa, to maza ka tashi ka nan tattara naka ka gudu.
Kar ya kar ka bayan ya kashe kansa. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
To, wani ma ya dullu, yana daga cikin abin da yake nuni ala anna menene khata'a Dawud alaihi salam, cewa tabbas kuran nan na Annabi Dawud, amincin Allah ya tabbata a gare shi, innama huwa kama zakarna, iyaka ya faru ne kamar yadda muka yi bayanin nan, ba ganganci, dan Allah ya ya za mu daɗa ganewa shine qauluhu ta'ala, faɗa Allah Maɗaukakin sarki, wanda da ya ce ya yafe masa, sai ya kawo ɗauko manya-manyan darussan sura na ta'aƙibi, ya kawo maganar yadda ƙisar Annabi Dawud take. Maɗaukakin sarki ya ce, ya Dawud, ya kai Annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, tabbas mu mun sanya ka ka zama khalifa cikin ƙasa, saboda kai gangadiya ne kenan, mun yadda da kai. Akwai wani bita da kullun damuwa kenan da wancan yawa, saboda ka kai ne khalifa Allah a bayan ƙasa. Fa hukum bainan nas bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane bil haqqi, da gaskiya. Kar ka bi fushi ko farin ciki ko wani na kusa da kai ko yana nesa. Wala tattabi hawa, in ka zo za ka yanke shari'a, kar ka bibiyi son zuciya, dan ita son zuciya bacin zuciya ce. Fayudillaka an sabilillah, don in ka bi son zuciya sai ya batar da kai gabarin tafarkin Ubangiji. Kai jama'a, kun san ana jagwalgwalo a shari'a a duniyar yau. Ka duba, annabin Allah ne zai shira, dubi yadda Ubangiji ya tsara yadda za a yi kaza. Mutum ne kawai dama ya yi magana da ba a bashi ba ta zama babban matsala ga annabin Allah. Ya yi ikirari bai yi daidai ba, ya nemi Allah ka gafarta mun, ya faɗi ya yi sujada ga Allah, sai Allah ya yi masa gafara, ya wanke shi, ya ce yana da kusanci gare ni a lahira, kyakkyawar makoma yake da ita. Yadda aka toshe kowane irin hanyar barna da za a soke shi da ita. Sannan kuma ya kira shi ya ce, ya Dawud, ya kai Annabi Dawud wato alaihi salam, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lallai mu mun sanya ka khalifa wato na Allah fil ardi, a cikin ƙasa. Fa hukum bainan nasi bil haqqi, sabila da ka kai hukunci tsakanin mutane bil haqqi, wato da gaskiya, ka a sa son zuciya, kar a yi rashin adalci, a biyar da Allah ya ce. Don ita ya ce wala tattabi hawa, kar ka bibiyi son zuciya. Dai mutum abin da yake so ne, ran da ya fushi ko ran da ya ji daɗi, ko ta zama ta fushinsa ko ta daɗinsa ko ta kwaɗayin kuɗinsa ko ta taushe wanda bai ba da kuɗi ba, son zuciya ne wancan. In ka bi shi, fa yudillaka, sai ya ɓadda kai an sabilillahi, gabarin hanyar Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, yadilluna an sabilillah, wanda suke bacewa su karan kansu an sabilillah, su bar tafarkin Ubangiji, a sun jawa kansu bala'i. Lahum azabun shadidun, suna da wata irin azaba mai tsanani.
Ya aka yi ya yi shari'ar azaba mai tsanani za ta auka masa? Sakamakon shine bima nasu yawmal hisabi, saboda sun manta za a tsaye da su a gaban Allah a shari'a. Suka yi shari'a suka ƙwace matan wani. In shaidan ya masharri ya ga kyakkyawan mata a kotunsa, sai ya ce to ta same shi a gida kafin ranar yanke shari'a. Me kike so, me kike so? Kaza kaza take so. Sai ce masa to shi kuma ga nasa. Ta yarda da nasa zai murɗa kayan ya so yi ƙwalluwa ya faɗa wuta ba ruwanta. Allah ya kiyaye. Ya sa ya ganin wa'yansu suna ta tsoron alƙalanci, wani ya ta tsoron zama lauya, wani ya ta tsoron zama ɗan sanda, wani ya ta tsoron zama custom, wani ya ta tsoron zama mai wa'azi. Don mutane ne wanda duk kowanne idan ya je ya ɗau mataki akan wani abu, to ba fushi ɗaya ba ne. Allah kaɗai ya san mutanen da suke jiran hukuncin kisa wanda ba abin da suka yi. Ya ce, a joji ya sa hannu, ya ce condemn. To condemn ɗin ka dai iyakacinsa ya rabu da duniya, amma da kai da shi za ku tsaya a gaban Allah. Na san wani mutumin da aka kama shi haka kawai yana kan kekensa akwala, ya zo zai wuce, aka ce manya za su wuce, wai bai ba da hanya da wuri ba. Wo kararra aka kama shi aka sashi a Black Maria aka kai shi gidan yari sai da shekara 40 da wani abu. A wannan ƙasar ne ina zato. Yake nan sai daga baya ana zuwa ana bin bincika ga wani bai kai ne wa ne. Ni na fito ne ko zan ce ce fa ne. Ya ce shi abin da yake nan zai ce sai aka ce manya za su wuce, ya bai ba da hanya da wuri ba. Aka ɗauke shi aka kai shi sai dai shekara 40. Ce to wanda saboda shi aka kama ka ya ji labarinka, ya ce a zuwa fitar da kai dan Allah ka yafe masa, ka faɗi gidan da kake so ka zauna, ka faɗi jarin da za a baka a baka, saboda yawman hisabi. Dan za a yi hisabi kuma ranar duk da naka da nasa. Ya ce ni, ya ce ya ce ni, ya ce shekara 40 dama ranar da aka kama ni ba yaro ba ne. Ya ce to koma ni yan kwana ma duk yawanci sun ƙare. Ya ce wani gidan zan je in zauna yi mai abu? Ya wallahi shi a bar shi a nan kawai haka zai mutu. Ya ce amma fa yafewa shi sai an je an tsaya gaban Allah. Mutum yana da bayanin yayi a can. Allah ka kare mu da kariyarka. Idan shari'a ta watse, to sha'ani ya watse. A ce shari'a ta watse ba hannun alkali. Idan ta watse ƙasa ta watse. A ce za watsewar shari'a ba hannun ma'aikatar shari'a. To akwai manyan mutane dan a irin wannan tsarin namu idan suka zo aka tara musu bursunoni aka ce za su kawo ziyara, idan ya yi haka da wayan sai ce wannan do ya yafe, sai su fita. Ko bayan haka to a ce a yi shari'a ba hannun gwamna, to ba hannun shugaban ƙasa. To yanzu mutum miliyan nawa ne a nan a zaune? Allah ne kawai ya sani. Wallahi wani da ƙafa ya tafi, ko an ce naira bibi ne ba zai iya biya ba dan bashi da shi. Idan za ka yi ce sun ce wa'azi ne. Yawa, to kaga mu masu wa'azi, wallahi tallahi mutum ya shafa wa kansa ruwa. Kar ka zo ka hau kujerar wa'azi ka ce za ka nuna jin daɗin da ya ma daɗi nan za ka bi, wanda ya ɓata ma rai nan za ka fashe fushi, ko kuma za ka yi wani bayanai da safe a kawo maka kuɗi, ko kuma ka razara mutane a ta tsoronsa a ce kudu wallahi yanzu ka ji ka abu kaza. To da mai wa'azi da alƙali da ɗan sanda da lauya da ɗan kasuwa da mutumin birni da mutumin ƙauye, wallahi tallahi kowa ya je duba wai a ina nake a tsaye ne. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ci gaba.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Allah ka tsare mu. Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda, wa ban kun halitta sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, wal arda da ƙasa, mislahunna suma, duk ba mu halicce su ban ji Allah, wa ma bainahuma da duk abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ɗin, batila, a ce wai mun halitta shi ne haka sai dan ba manufa. Allah ya ce ba mu yi haka ba, biduni nizamin, a ce sama da ƙasa ta zauna babu tsari, wala magza, ba abin da an yi za a kai ga nasara a ci gaba. Allah ya ce ban yi haka ba. Ba za ka duk mutanen da suka ɗauka wai duniyan nan ai ba sai da hukuma ba, ai ba sai da nizami ba, to sun halaka kansu da kansu, kuma ba su da daraja a duniya, ba su da ita a lahira. Dan shi Allah bai halicci sama da ƙasa batila ba nizami ba. Amma akwai masu wannan tunanin ko babu? Allah ya ce akwai su. Zalika, wancan tunani a ce da duniya da lahira da duk abin da ya halitta Allah ya yi ne ba manufa, wancan mugun tunani, zannun lazina kafaru, zaton da wayanda suka kafurta suke yi kenan, wato min ahli Makka wa gairuhu, da kafiran Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, da gairuhu na sauran guraren duniya, musamman yan Karl Marx, abin da ya kar yan boko kenan, gashi nan kowa yana shan wahala a duniya. To mutum da aka ce prop, amma bai san Allah ba, prop bai ɗauka za a yi tashin kiyama. A'a, to manya doktawa ne, doktawa ne, ba ruwansa da dukiya kan ta zo wajensa, cinyewa zai kawai. Ya jama'a, idan ba dan zanin lazina kafaru sun ɗauka Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu baɗilan ba, babu nizami, haka za a tafi ba, ya mutum zai zo ya saci tiriliyan, za shi neman aure da shi, zai gina gida ne, za a tuka matuwansa ne ya ci. Kun san masifarsa, ya ɗauka Allah duniyar da ya yi da samai da ƙasa da shi kansa da iyayensa da yayansa da matansa, wai haka kawai aka yi, tsautsayi ne kawai kwara. So da haka wai ya aka yi kuku yadda za a tashin kiyama, suka ce ai ba wani tashin kiyama. Saboda haka in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Wannan da rayuwa ba wannan, forget about, ba wani abu maganar rayuwa illa hayatu na duniya, rayuwa ce ga ta ta duniya ne sun sani. Na mutu, suka ce in kwana haka ne muna mutuwa, wani haya muna rayuwa. Sun faɗa abu nawa? Biyu. To muna bin su bashin amsa biyu. Suka ce wa ma yuhlikuna illa dahar, ba dalilin da yasa muke mutuwa an ji su, zamani ne, sun daɗe ne yasa suka mutu. To rayuwar fa? Sai suka yi shiru. Dan dai sun ce rayuwa ne, sai sun ce Allah ne ya yi mu, su kuma ba su ce Allah ne ya yi. Ya ce na mutu wa na haya, muna mutuwa muna rayuwa. To mun ji mutuwa, rayuwa. Sai suka ce wa ma yuhlikuna, ba abin da yake kashe mu illa daha, sai dadewa a duniya. To me ya raya ku kuma? Sai suka yi shiru. To da sun ce abin da ya raya mu, dole su ce Allah, su kuma ba sa son su faɗa. Shi yasa da aka lalata musu ƙwaƙwalwa a Ingila, aka lalata musu ƙwaƙwalwa a Rasha, aka lalata musu ƙwaƙwalwa a ɗakin dodo da sauran duk wani abu na son zuciya. Aka ce to da Turawa suka yi mulkin mallaka, suka mamaye duniya, suka ce duk wanda za a ba shi makami sai in ya yi karatunsu. In sun ce yawo ka ci firamare, to yana cikin system. In sun ce ka ci secondary, yana system. In ka digirin farko a tsarin su, to ka shiga, ka zama dokta, yawa ya shiga sosai sosai, da professor, prof, to duk wannan sun shiga.
Amma fa an ce masa ba hisabi a lahira. Ya ce to kai ne shugaban ƙasa, kai ne gwamna, kai ne shugaban jami'a, ke ce kaza, ke ce kaza, dan me ba ki ɗauka za a yi tashin kiyama ba? Ya ka ce to duk dukiyar duniya ku ne da ajiya. To ya kaga za a yi wanda ya ɗauka babu hisabi? Aka ce to kai ne mai ajiyar kuɗin ƙasa. Da haka aka fara tsitsitsi, to sai mutum ya yi ta tsitsitsin har ya mutu. Allah ba wanda zai zauna lafiya sai wanda ya yarda da Allah. Don ko an cuce mu, Allah zai saka mana. Yawa, kuma Allah ya taimake mu, za mu yi nasara. Sai Allah ya sa musulunci ya mamaye duniya duka. Amma dan niyaka, wallahi ɗan adam na cikin masifa. Ba dama, kana ganin barna, wani ma an lalatar da kwakwalwarsa ma baya iya ganin barnar. Tura mulkin mallaka suka watsa ɗariƙo a duniya, sai bar mutum ya ta rawa, wani kuma ce masa to shi kenan kai rawar gargajiya, da budurwa da saurayi su dinga karkaɗa ƙirjinsu kamar za su karya shi. A ce ta ci rawa, T.O ya ce ta iya. Yawwa, ya san wannan tun da ka ini rawa ka kwana rawa, to ba abin da za ka yi. Shi yasa idan na taya mutanen Senegal murna, domin Faransa ta yi amfani da wannan gurin ta mayar da mutane wata ƙasar bautar kabari, wata ƙasar rawa da kiɗa, wata ƙasar alloli iri-iri. Shehuwa na Allah waye kaza can a bakinsu. Wani kawai ya bin dama aka ce maka ne Allah, zai ce to komai ku yi, ku sha giya, ku yi kaza, ya ce ya ɗauke muku. Ce to tsaye wata ranar lahira ita kai kana wannan magana zai saka a aljihu a tsallake da kai. To akwai shi a rubuce, sai dai mutane ba za su a faɗa ba. To amma mai wa'azi ai dole ka faɗa. Yau dan wa'azin ai na Allah ne, ba na san rai ba ne. Ni kuma ba wani nake jin haushi ba, ban san ma sunayen wanda suka yi ba, amma dai kam Allah ɗaya ne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne da Allah ya aiko shi da Alqur'ani dan ya karantar da duniya gaba ɗaya. Mu shaida za mu bauta wa Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake ba da abokin tarayya a zatinsa da aikinsa da sunayensa da siffofinsa da samman da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. To Allah shi kaɗai ne za mu kaɗai tashi da ibada. To nan daraja da lafiya da zaman lafiyar duniya da lahira take. Allah ka datar da mu, Allah ka sa musulunci ya rinjaye duniya duka. Ubangiji, duk abin da muka tabuka ka karɓa ka ba mu lada. Allah ta'ala kakka bari a cutar da mu. Ubangiji, ka samu wanye da duniya lafiya, ka sa dukkan mu yan aljannar firdaus ne da rahamar ka. Ci gaba. Wa wailul lil ladina kafar. Saboda Allah ce to kalmar azaba ta banu yoyo ta tabbata lil ladina kafaru, ga wanda suka kafirce suka ce rayuwar duniya in an yi ba hisabi, to suna da wannan ba ne yoyo din minan nari na wuta. In aka sa su suka dinga ihu su yi na shekara dubu kaza, sai wani waye tuna wai da da suna duniya idan aka yi haƙuri yana rana, ce yana ba shawara yan wuta a ɗan yi haƙuri ko Allah zai tausaya. Ya ce to a yi shiru. Wai da suka yi shiru ɗin, wani sanda zai ɓara ma bai sani ba, sai kawai ne sai a ce ya ƙara wani ya ƙara wani ma ya ƙara. To za a yi musu tsawa, sai a ce musu to ku shiru, dawama a jahannama ya tabbata akan Allah. Kiyaye. Wallahi mutum yake yi kafirci. Ana gaya maka tun da ranka da lafiya ka kana ji kana gani ka gane. Wani mutum ya ce maka kai ya abin da ka ga dama, ana nan shehu zai sa ka aljihu, ka rabu da su. Kenan gwada ka gani. Shehu zai sa ka aljihu, je kai ofishin EFCC kai sata mana a gani. Shehun ya sa ka aljihun zai wu. To balle na lahira.
Allah ya taimake mu. Ci gaba.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Wato shi yasa duk wani kafiri ba son a yi karatu alqur'ani. Wallahi ana karanta wata aya sai a ce to wane kenan, saura karar a kira sunansa. Allah ya nuna ce to su masu nuna ba ruwansu da addini ko ma a gauraya shi a ce da musulmin ma da kafirin ma duk ɗaya ne, kai ka ce babu lamba su a alƙur'ani. Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilu salihati, koko mu sanya wanda ya yi imani ya yi aiki nagari kal menene kal mufsidina fil ardi, a ce da su da masu barna a bayan ƙasa kafirai a ce duk ɗaya ne, kirisla da musulmi da kafiri ɗaya. Ce haka kuke tsammanin ne mu ce am naj'al muttaqina kal fujar, ko kuma duk masu tsoron Allah masu bin dokokin Allah mu sanya su a wajen sakamako kal fujjari kamar masu laifi, a ce da wanda ya bi Allah da wanda bai bi ba a ce duk ɗaya. Mana wace ɗanyen hukunci ne? Ba gaskiya suka faɗa ba. Yadda Allah ya raba ya nuna muttaqina fi jannatin na'im, to wannan shine gaskiya. Allah maj'alna minal muttaqin. Ci gaba.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Sai Allah ya nuna alqur'ani mai girma ya kawo shi da nakira, ya ce kitabun, wani irin littafi ne mai girman daraja, shine alqur'ani. Anzalnahu ilayka, mun saukar da shi zuwa gare ka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mubarakun, littafi ne alqur'ani mai albarka. Amma ba wai ka karanta shi kar a haddace a haddace kai a ce daɗin murya, a'a, liyadabbaru, domin mutane su yi tunani, su izina, su lura ayati, ayoyin alqur'anin, wato yanzu fi ma'anihi, sun dubi yaya ma'anonin alqur'ani, fa yu'minu biha, sai imani da wayannan ayoyin, sannan wa yunfizu ahkamaha, sannan an ce na yi imani to a zartar da hukunce-hukuncen. Ko kana ganin za a ce a kai wani ya gane ya je wa'azi aka ce kai kai sallah gaskiya ce, ya ce to tashi hayya ala sala, ya ce a shi ba zai iya ba. Ya ce ga ka da ƙarfi da lafiya, ya ce kai ya gaji. Baka yadda ba ne? Ya ce a shi ya yadda, aikin ne ba zai yi ba. Ashe idan ka yadda din sai ka fahimci daidai ne, kuma sai ka yi aiki da abin da ka yadda din na gaskiya bisa shiryarwar Allah da ta zo cikin Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, dan shi ne abin koyin mu. Ci gaba. Ya dabbaru ayati, domin su yi lura da ayoyin shi Alƙur'ani, wal yadhakkara wal yatadhakkara, kuma domin ya yi tintintini wa ulul albabi, ma'abota tsantsar hankali. Ba wai a karanta Alƙur'ani mutum ya wuce ya ce kai akwai daɗin murya, to abubuwan ciki ɗin fa, wanda Allah ya umarni fa, abin da ya ce kar a yi fa, sai mun yarda mu ji daɗin muryar mu kuma bi abubuwan da yake ciki na ma'anoninsa, mu fahimta, mu gane, mai aiki da su dan Allah a ilmance bisa sunnar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, mun zo inda za mu yi matsaya a yau da yardar Allah madaukakin sarki, kuma sai gobe. Allah ya taimake mu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.